Faɗo ɗori su zube, ka wani abu na fita daga bakin shi. Kai kuka, kai kuka, kai kuka. Mutum ya ce yana so ya ji na jin ƙishin ruwa, maƙogwaro ya bushe, ya ce ya kuka, ya ce yana so a bashi ruwa, a bashi ruwa ya sha. Sai a ɗauko ruwa a bashi, in ya sha ruwan maimakon ya samu sauƙi, gaba ɗaya 'ya'yan ciki sai su zubo saboda azaba. Saboda haka sallah dole ne ka riƙe sallah. Dole sai ka dage ka iya karatunka. Fatihan nan kukan kayi kana yin sallah akai akai.
Karatu ake yi kenan.
Eh, akan jam'i. Da zarar ka ji an yi kiran sallah, duk abin da kake yi ka aje shi, ka je kai alwala, ka je masallaci a jam'i da kai.
Bismillah ya Allah.
Kana ji? Ko da kana makaranta ne ta boko ka ji an kira sallah, sai ka ce malama zan je in yi sallah, za ta baka. Eh, ka ji ko?
To Allah ya taimaka mana.
Ka dage kai ta yi a zuciyarka, kai ta yi a zuciyarka kafin abin nan.
Yau malam nake cewa maganan abin nan ko ya yiwu?
Oh, to magana dai bata gama kammaluwa ba, amma insha Allah ina sa ran zuwa gobe gaba ɗaya za mu gama maganan nan.
To malam.
Eh, kuma insha Allah ina tabbatar miki idan muka gama maganan nan kuɗin nan suka zo hannu, wallahi kina da babban tukwici.
Tukuici.
Insha Allah.
Ne fa ka a ce ina da tukuici kuma a zo a yi min tukuicin kishiya.
Wa ke maganan kishiya? Ai ke tukuncin ki sai dai kayayyakin ɗaki da kuma tarewa a sabon gida.
To in wannan ne to Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Ai yanzu na ji magana.
Abba, ina son keke, kuma Arfat ma tana so. Sai mu dinga zuwa makaranta a kai.
Kai dai Faruk baka rabo da abin dariya. Wato kai komai kake so sai an yi wa Arfat. Kai amma dai jinin yaran nan ya zo ɗaya wallahi. Duk abin da zai nema sai ya ce Arfat.
To kaga Faruku, da gaske kana son keke?
Eh.
To in dai kana son keke, ka dage a makaranta ka zo na ɗaya, kuma ka tabbatar kana zuwa sallah cikin jam'i. Duk hali kai ko a makarantar boko kake, lokacin sallah yayi ka ɗaga hannu ka ce wa malamar ka zan je in sallah, za ta bakka. Sai ka ce kai sallar ka. To ina tabbatar maka ni kuma in dai ka zo min da takarda ka zama kai ne na ɗaya a ajinku, wallahi zan sai maka keke. Eh.
To kai dai ka ji.
Yawwa.
Ka ji dai abin da ya ce ko? Sai ka ba da himma, ni ne kai duk yadda za a yi in ka dage sai ka zama na ɗaya.
Kuma a riƙa zuwa sallah, a riƙa na sallah a kan lokaci. Yawwa. Eh, ka ɗan karanta ka riƙa yi har zai zauna a baki a zuciyarka.
Faruk.
Dama ki sa abin da so in gaya miki?
Ba sai ba.
Dama ina so faɗa cewa Abba na ya ce in har na siyo, in har muka zo na ɗaya, to zai siyo mana keke sai mu dinga zuwa makaranta.
Amma dai za ka dage ka zo ta ɗayan ko?
Eh, umma ta ce in ina addu'a da kuma ina karatu sosai, yau za mu zo na ɗaya kuma duk zan dinga yi.
To Allah sa ka zo ta ɗaya.
Kin ga fa mu zo mu sauri kar mu makara.
Haba malam. Saboda Allah da Annabi, me zafi? Ka ɗauki damuwa gaba ɗaya ka ɗora ma kanka. Shi fa ka sani fa ƙaddara daga Allah yake, mai daɗi da mara daɗi. Saboda Allah da Annabi, me yasa zaka ɗora ma kanka wannan damuwa? Allah ne fa ya saukar maka. In kai haƙuri sai ya maka canji da mafi alkhairinsa.
Mairo, Mairo, ni wallahi tallahi ba wai ina damuwa ba ne saboda na rasa abin da zan samu a wannan harkar. Kin san tashin hankali? Cin amana ta da ha'inta ta da aka.
To in ban da abin kamala, duk mutumin da ya cuce ka fa shi da Allah. Ka haɗa shi da Allah ka ga yadda rayuwarsa za ta kasance. Duk abin da mutum ya shuka yau, gobe shi zai girba. Ka haɗa su da Allah. Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai bawan da ya zalunci kansa. Za ka ga Allah ya saka maka.
Haba Mairo. Yanzu saboda Allah da Annabi abin ya kai ga kai ka haɗa mutum da jama'a dan ai harka, amma izagaya daga baya ya haɗa baki da wasu dan a cuce ka a ha'ince ka. Wace rayuwa ce?
Malam kenan, ni dai a shawarci. Ka yi haƙuri, ka ɗauki dangana, kuma duk mutumin da ya cuce ka ka bar shi da Allah, sai Allah ya saka maka. Ka gani? Kai kuma sai Allah ya canza maka da mafi alkhairi, shi kuma sai ya gani a ƙoƙonsa. Ni dai yanzu a shawarce, abin da ya wuce ka bar shi, ya riga ya wuce. Yanzu kuma ka mai da hankalinka mu sa abin da ke gabanmu.
Ba komai, na gode. Insha Allah na bar wannan magana in dai ni ta wuce. Kai min ruwa sai in ɗan watsa samu watsa ruwa in fita.
To shi kenan. A'a, yawwa malam. Ya maganan Faruk ne? Ka san fa mun masa alƙawari cewa idan har ya zo na ɗaya za ka siya masa keke. Ya maganan siya masa keken ne?
To, kamar ba ke ce yanzu nan kika gama tausata in haƙuri waye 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 ga halin da ake ciki mai.
To malam, na gama tausarka, yanzu kuma kar ka manta alƙawari fa muka yi masa. Ka ce idan ya zo na ɗaya za ka siya masa keken nan. Ka gani? Kuma yanzu yaron na gaba ɗayan ka duba takardunsa, jarabawarsa, karatunsa ya canza. Ƙoƙari yake da shi yanzu sosai. To idan ya zo na ɗayan nan, idan ba a siya miki keken ba, ka ganin zai taɓa karatunsa?
To in Allah ya yarda mai. Wannan abin da ya faru in sha Allahu ba zai hana in sai ma yaron nan keke ba. Ina jin abin da zan yi shine tun daga yau ɗin kullum na dawo zan samu wasu 'yan kuɗi sai in riƙa baki kina ajiyewa kafin nan da su gama jarabawa. Kuma ke ma don Allah tun da kika ga na dawo ban ba da abin da na ce zan bayar ba, ki ɗan tuna min saboda ni kada lokacin yi ba a saya masa keke.
To shikenan. Ai yanzu na ji magana. In Allah ya yarda zan rinka tuna maka. Saboda ka san yaron nan Faruk ba sauƙi ne da shi ba. Yanzu sai ya tayar mana da hankali gaba ɗaya. Bari in zubo maka ruwa.
So yanzu zan ba wa kowa report card ɗin shi, sai kowa ya san ƙoƙarin da ya yi da nasarar da ya yi a makaranta. Kuma ina roƙonku da Allah ku zama ɗalibai masu biyayya. Ya zama kuna kare mutuncin makarantar ku, ya zama kuna hayaniya har wani ya zo yana jin haushin wani. Duk wanda aka ce ya zo na ɗaya a makaranta, to ya zama abin alfahari a wajen ku. Ya zama wanda shi kuma za ku yi ƙoƙari ku yi ƙwazo ku kamo shi domin kuma ku zo matsayin da yake. Ba wai ya ta zuwa shi kaɗai a makaranta na ɗaya ba. Kuma ba na son wanda ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku ya ma wanda bai zo ba dariya. Kun gane abin da nake magana a kai? Yawwa, yanzu zan faɗa muku wanda ya zo na ɗaya da kuma sunansa saboda ku tafa mishi ya sake samun ƙarfin gwiwa don kuma ku samu ku zo a tafa muku ko? Wanda ya zo na ɗaya shine Faruk Aliyu, a tafa Faruk Aliyu. Sai kuma wacce ta zo na biyu ita ce Aisha Aminu, a tafa Aisha Aminu. Wanda ta zo ta uku ita ma mace ce.
Zan mamake ki.
In ka mamake na kai ma amma duka ba, ka san na fi ƙarfinka. Arfat, zo ki ji wani abu. Arfat, can gaba na zo na ɗaya.
Ki san anti za ta bar kuɗi, ta ce in har na zo ɗaya za a siyo mini kekuna mu dinga zuwa makaranta.
Yanzu ina za ka?
Ni? Ai gida za ni, sai in je in kai ko a kawo min keken ko?
To tsaya mu je.
A'a, kin gani gwara kawai in je, tunda ke ba ki iya gudu ba, kin gani gudu in je in anso keken, in ya so sai zo ma ɗauke ki ko?
Wani hanzari gudu ne, mai haƙuri yakan gidacen zama. Yanzu mun yi sabo da Arfatu ta zamo rabin rai jini.
Umma, wai me yasa Abba bai siyo min keke ba?
Faruk kenan. Ina ce jiya na ga mai maka magana. Ban maka bayani dalili ba. Kuɗin kekenka ne fa muka ɗauka muka biya kuɗin gidan nan, ka sani.
To Umma fa ai kuma na zo na ɗaya.
Na san ka zo na ɗaya, Faruk. Amma ka duba ka gani, matsala aka samu shi yasa, kuma na yi matuƙar farin ciki da zuwanka na ɗaya. Ka gane? Kuma ba wai ba zai siya maka ba ne, zai siya maka, amma idan kai haƙuri ya samu kuɗi nan gaba sai ya siya maka. Ka je?
To Umma.